Shi aikin jarida, mafi yawancin wanda suke aikin jarida ba wani kuɗi suke samu ba. Kowa ma ya san wannan.
Who told you?
Haka yake ai.
A wa ya faɗa?
Da gaske haka yake. But amma ka san komai a hankali ake bin shi, haka zo ka cimma abin da kake so.
Eh.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin
Assalamu
Alaikum salam.
Barka da shigowa dandalin Daga Bakinka Show.
Barka dai, yaya.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunan ki?
Sunana Zara Ahmad Jada, wacce aka fi sani da Queen Zara.
Queen Zara. Me yasa ake kiran ki da Queen Zara?
An taɓa bani sarauta ne lokacin da nake makaranta. State Polytechnic, lokacin da na yi makaranta diploma ɗina. Taɓa bani sarautar makaranta SUG Queen. To a nan Queen ɗin ya samu asali.
Ka ji manya. Ina so ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki.
Da farko ni 'yar jihar Adamawa ce. Akwai wani local government ɗin da ake kira Mayo Belwa. A nan aka haife ni. A nan na primary school ɗina, na secondary school ɗina. Daga baya sai na zo na bar Mayo, sai na koma Yola. To a nan da na koma Yola na ci gaba da makaranta na, na diploma ɗina na gama haɗawa. But na so a ce na Ya, na ci gaba.
ci gaba da karatu.
Na cika di'ina, but sai Allah bai ba, muka zo muka bar Najeriya.
To masha Allah. Zara, ko in ce Queen Zara. Me yasa kika zaɓi, saboda na ga kina mu'amala da irin kamar zan ce 'yan siyasa ne zan ce, ko kuma kamar 'yan siyasa dai da kuma manya-manyan irin mutane, na ga kamar kin yi aiki a kamar gidan wani talabijin, gidan jarida kai. To me yasa kika zaɓi wannan harkar?
Gaskiya na fi son a lokacin na fi son na zamo barista. Mahaifiyata ce ta zaɓan mani wannan mass comm. To kuma da na zo na yi, sai na ga ya ma fi dacewa da ni. Ya fi dacewa in zamo 'yar jaridan, dan abin ya fi dacewa da ni akan wannan abin da na zaɓa da farko.
Da ke kin so ki yi law?
Ya, na da na So ne law, in zama barista.
Ki karanci law.
To kuma da na zo na fara, sai na ga ya abin ya fi dacewa da ni. Shi yasa na ci gaba ina yi. Kuma ina son in zama babbar 'yar jarida nan gaba insha Allah.
Ambition ɗinki ki zama babban 'yan jarida, ana cewa Queen Zara journalist.
Yes.
Ko?
Insha Allah.
A tasowarki na rayuwarki da kika yi, akwai ƙalubale da kika samu daga ɓangaren irin family, friends and
Gaskiya babu.
Babu wani ƙalubale?
Dan kowa yana supporting ɗina a gidanmu, musamman aikin da nake yi, kowa na supporting ɗina.
Ba ki samu ƙalubale ko da friends bane ba?
Babu abin Da a'a, babu.
Babu wani abu da kika samu. Bayan kin ce min kun bar Yola, sai kuka bar Najeriya gaba ɗaya. Me kai ku wannan ƙasar? Kuma wace ƙasar ce?
It's a long story. Jinya ne ya kai mu. Ƙasan da muka je kuma ƙasar Misira ne, wato Egypt. Cairo.
Jinyar?
Ƙanina.
Sai kun daɗe a can ne?
Eh, mun kai almost one year da wani abu, shekara ɗaya da wani abu.
Okay. To yanzu kina tunanin za ki ci gaba da makarantar ko kuma iya haka ta isa?
A insha Allah zan ci gaba.
Yaushe?
Kuma zan ci gaba da aikin da nake kwanan nan ba zai
To idan kuma kika yi aure mijinki?
Ai shi karatu baya hana aure, kuma aure baya hana karatu.
Idan ya ce bai buƙata fa?
Insha Allah ma na san zai buƙata.
Yanzu maybe akwai wanda in ya auri mace bai so ta yi aikin gwamnati ko ta yi wani aiki.
Ai tun before ma mu yi auren da kai.
Za a tsara mishi.
Yawa za a yi magana da shi.
In ya ce kuma kina son shi, ya ce kuma.
Ai yanzu rayuwar nan ba ta ma yiwuwa sai da karatu.
Ba karatun ba, aikin.
Duka biyu. Amma
In ya ce zai ɗauki nauyin duk abin da kike buƙata.
Masha Allah tabarakallah.
Don kuɗi kike ba dan
Menene kenan da kuɗi?
Aikin da kike, ambition ɗin da kike so ki kai matsayin 'yar jarida, don kuɗi zaki ko kuma don wani abu? Kin san misali yanzu, misali kamar ɗan sanda ko soja ko me, akwai wanda suke ga kan ba ma musamman kamar oga soja, bauta a ƙasa yake, yana sadaukar da rayuwar shi a ƙasa. To ke kina zaki ganin zaki sadaukar? Kin san da yayin da ake aikin jarida, ko da bama bamai ne suke tashi, mutum zai
Ai daman shi aikin jarida, mafi yawancin wanda suke aikin jarida ba wani kuɗi suke samu ba. Kowa ma ya san wannan.
Who told you?
Haka yake ai.
A wa ya faɗa?
Da gaske haka yake. But amma ka san komai a hankali ake bin shi, haka zo ka cimma abin da kake so.
Eh.
Eh.
Ina ganin complaint ɗin mutane a comment section ɗinki. Ana cewa kina tara samari, wannan ya ce saurayin ki ne, saurayin ki. Me gaskiyar lamarin?
A gaskiya Ban ma fiye soyayya da 'yan social media ba.
Sai normal mutane?
Kusan haka.
In faffaɗo wanda kika soyayya da su 'yan social media?
No, no, no.
To sai to ba na ansa ta. Me yasa?
Ya da wuce wannan maganar bacci.
A'a, to ai muna kan magana ne.
Okay, faɗi su.
Kin yadda in faffaɗe su?
Faɗa.
Akwai wani wanda ya aure kwanan nan. Dan Jos. Kan na faɗe shi, matar shi ta wannan.
Za ka yi faɗa, kakka damu.
Ya ce akwai magana aure da kanku kuka cale kuka bar ƙasar.
Ai ban ma gane shi ba. Ban gane shi ba.
Na kusa da Sambisa.
Na kusa da shi ko kuma shi? Ai baka fito.
Ba na so in fito in yi magana ne.
Kace na kusa da shi.
Ai kin gane wanda nake nufi yanzu.
Ban gane ba, ai sai ka faɗa mun sunan shi.
Ya mu baba. Eh?
Ya. An taɓa, na taɓa, na taɓa, mun taɓa soyayya da shi, but amma Allah bai nufa za mu yi aure ba.
Eh, to ai ya ce da magana auren kuma kika cale kika bar shi ya ringa jira.
Ba dai na cale ba dai, A'a, ba dai na ce, ai shi ma ya sani ai.
Eh mana.
Tunda kaga abu ne na mara lafiya kuma dole ya min uzuri. Babu yadda za in bar ƙanina, ka san kuma kai da kanka ka san yadda condition ɗin da yake.
Eh, to amma ai lokacin ya ce shi ko da auren ma shi za ku iya yi, shi ki tafi ki je ki jinya tashi.
A'a, kai dai a'a, Maybe dai yadda dai ka ji dai magana.
To ai shine yanzu nake so ki faɗa min gaskiya.
But amma dai na san ba haka bane.
To yanzu ki faɗa min abin da ya faru.
An so a yi auren, but amma kaga abin da ya jawo ya causing ba a yi auren ba, wannan rashin lafiyan, kuma dama Allah ya nufa ba mijina bane.
Da abin da yake, to yanzu da wa ke soyayya?
Bana soyayya da kowa.
Baki da saurayi?
Ban da saurayi.
Ki kalli can wurin ki ce baki da saurayi.
Ban da saurayi.
In kina da shi, Allah ya tsine mishi shi saurayin. Eh mana, ai ba ki kanki ba.
Ai ba abin da magana fa muke yi fa.
A shine idan kina da soyayya da saurayinki, idan kina soyayya da saurayi, duk wanda ke soyayya da shi Allah ya tsine mai.
Magana muke, ba abin da ya kawo batun Ni dai babu abin da ya kawo batun tsinuwa, magana muke yi.
To baki shine nace idan kina soyayya da wani Allah ya tsine mai.
Magana muke yi.
Kin ga kika tsine mai, kin yadda da cewa.
Ni ban tsine mai ba.
To kina da shi ko baki da shi?
Amma a'a, ban da shi. Kai da abu dai ba wannan magana.
Kin taɓa yaudara?
Ban taɓa ba.
An taɓa yaudara ki?
Ba a taɓa ba gaskiya.
Ba wanda kika taɓa yaudara, ba wanda ya taɓa yaudara ki. Ke yar baiwa ce. Shi wancan ba yaudara ba ce ba?
Waye?
Wanda kika yi da shi ɗin.
Waye ne?
Shi wannan muka yi magana tashi.
A to ai.
Kan na ƙara buɗe miki wani shafin ne mutanen ne. Kin san su ai, kin san na san su.
A'a, to ai ba yaudara bane. Haka Allah ya riƙa ya tsara, ba mijina bane, but amma mun yi soyayya da shi.
Akwai akwai Malik ma shi ma.
Wani Malik?
Malik.
Malik ogana ne fa, director ɗina ne.
Shi ba soyayya kuke ba?
Wallahi ba soyayya muke da Malik ba. Ka ji na ce maka wallahi.
Na yarda.
Malik aiki muke da shi, akwai wani contract ɗin da aka ba mu muka yi kuma mun gama shi kenan.
Kun gama shi kenan. Okay. So yanzu idan zaki aure, for example, wane irin miji ke tunanin zaki aura? Irin misali, irin ɗan shekara kamar nawa? Kin san akwai wanda suna son irin 'yan yara samari kamar mu 'yan shiloli. Akwai masu son kuma bigi-bigi manya kenan, irin 'yan sama da 40. Kin gani kamar ni yanzu yaro ne ni.
Ni dai addu'a yaro ai na ɗin.
Ni mana.
Shikenan dai. A dai ban magana. Ni dai addu'an da nake, Allah ya bani miji na gari.
Ya, amma akwai ai choice da kin je kin samu miji.
Ni kan miji na gari wanda ke so na, wanda zai kula da ni. Ai babu
Ai kin san akwai, no, akwai macen da No, akwai macen da ba ta son irin mazaje manya.
mace.
Akwai wanda kuma ta burin ta ma ta samu wanda ya kusan mutuwa.
Ni duk wanda Allah ya bani, masha Allah tabaraka.
Wanda ya kusan mutuwa ma ta aure shi.
wanda dai zai kula da ni, wanda zai faranta, kuma wanda zai supporting ɗina a duk wani abin da nake yi.
Ko waye.
Ko ma wane ne.
Kuma yanzu kin ce baki da saurayi. Ko sal ce ki? Na fi so ai fansisa na ce miki baki da saurayi.
Eh.
Ko sal ce ki?
Ina da tambayan da zan ma.
Ni saboda me yake tambaye bacin ba kya iya bani amsa tambayar da nayi.
Ina baka amsar ka mana.
Kina so ki tambaye ni?
Ina son in tambaye ka.
Kina so ki tambaye ni?
Ina son in tambaye ka.
Tambaye ni to.
Menene ya haɗa ka da Jibrin Jibo? A da mun san abokinka ne, to amma yanzu ba ma ganin ku tare da Kawuwa. Menene ya haɗa ku?
Me ya haɗa?
Menene ya haɗa ku?
Amma gaskiya na ji daɗin wannan tambayar taki.
Like kaman ba kwa tare, kaman kun ɗan samu matsala ne ko yaya?
Kawuwa Still yanzu ma yana Kano, kuma ko yanzu na bar nan zan je in gan shi. Za mu haɗu. Sannan kuma ya bar zaman Kano ne kamar yadda yake da. Yana Abuja, Abuja yake rayuwar shi.
To amma ai kana zuwa Abuja.
Kullum na ban taɓa zuwa Abuja ba mu haɗu da shi ba.
To me yasa ba ma ganin posting ɗin ku?
Ya danganta da different content. Da bidiyo muke, mu kafe kyamara mu yi TikTok. Yanzu kuma content ɗina yaushe rabon da ke na kafa kyamara na yi bidiyo, sai dai na interview. They are different.
Kin gane, ba ki gama abu da muna da muka fara TikTok da shi tare lokacin da ba content. Kisan da ba na san baki sani ba. Farko sanda aka fara TikTok ba wai content ake, in ka dan hawa ka Umar M Sharif, ka hawo ta Hamisu Breaker, ka hawo ta Ado Gwanja, da ka tafi viral. To yanzu ya dan sai kai creating content, saboda na dawo ina abubuwa da nake sa shi a YouTube da wasu abubuwa. So kin ga ko da zai yi, ni ba lalle ba ne ne saboda harkar. To ɗaya kenan. Shi kuma Jibrin abokina ne, amma bai kai close yanda nake da Kawo da Baba Sadiq ba. Kuma shi ma ba kisan ko wanda yanzu ke ma abokananki da kika taso tare da su kuna yarinta, ba su kike mu'amala da su yanzu ba, saboda kowa wannan yayi nan, wannan yana sana'a shinkafa, wannan ta taliya, wannan waya, wannan kowa da inda ya kama. So haka abokantaka suke. Duka gaba ɗaya na yi rayuwa da su shekara 7 baya.
To shikenan. An ce ba ma an ce ba, hakan ne ka taɓa soyayya da Fati Oroma. Shi menene gaskiya?
Eh mana.
Faɗi mana.
Kamar ya menene gaskiya? Na ce na taɓa soyayya da ita mana.
Ɗazu ka tambaye ni menene ya raba mu da Yamu. Kuma na baka amsar ka. Allah ne bai nufa ba. To yanzu kai ma sai ka faɗan ma masu kallo menene ya raba ku da faru.
Na yi soyayya da ita, ina ji 2021. Na rabu da ita 2022. Ina ji gaba ɗaya ba mu kai wata 5 ko 6 muna soyayya shi abin shekara 3.
To me ya raba ku?
To ai kan ba zan iya tuna cewa wai ga wani dalili ba. Kin san ita rabuwa in ta zo ni an sai ku yi faɗa da mutum sosai ma ba ku rabu ba, amma dan mainu abu sai ku raba. In abu ya zo zama ya zo karewa, ba wani abu. Kamar yadda sai ka ga mutum ya yi rashin lafiya, an kai shi asibiti, an sa mai oxygen, bai mutu ba, amma ciwon ciki ko ciwon kai sai ya kashe shi.
Haka ne.
To wannan baran iya ce miki ga wai takamaiman dalili ba, kawai rabuwa ta zo an rabu.
To ina ga maybe zan iya na ɗan gamsu da wannan maganar da kai.
Eh, ai jinin duk abin da kika
To shikenan, Kawuwa da Baba Sadiq.
Baba Sadiq, saboda shine sila haɗa ni da Kawuwa.
Faɗan min halayen shi guda uku.
Nawa?
Na Baba Sadiq.
Mafaɗaci ne, yana da faɗa sosai da zagi, amma yana da daɗin zama.
To shikenan. Momi Gombe da Fati Oran.
Momee Gombe.
Me yasa ka zaɓe ta?
Saboda ita nake rayuwa da ita yanzu, kusan bana iya kwanaki ban ganta ba, ita kuma zan iya wata 2 ko 3 ban ganta ba.
Faɗan min halayenta daga ciki.
Tana da kirki, tana da daɗin zama, tana da daɗin mu'amala. Tambaya na na gaba. Me alaƙa ki da Sani Danja?
Sani Danja kamar baba yake a gona.
Ta yaya?
Mutunci. Muna mutunci sosai, kuma ya ɗauki ni kamar tamkar ƴar shi wacce ya ba a cikinta. Yana bani shawarwari.
Kamar Iman kenan kenan.
Yawa, ya. Haka ya ɗauki ni, yana ɗan bani shawarwari, kuma idan na yi wani abun yana min magana, kuma yana son ya ga ci gaba na da sauransu dai. Mutum ne gaskiya, mutum ne da masha Allah tabarakallah, yana da mutunci sosai.
A cikin mutum biyu zaɓi ɗaya. Abdulaziz Dan Small. A ci mugu. Kamal. Zaɓi mutum ɗaya.
Wayan da wayan?
Kamal.
Ɗayan. Wayan Kamal.
A ci mugu. Aikin san shi. Wanda ya fara ɗan da ke muka yi interview.
Ok, kai kai A'a, to ai baka faɗin min sunan shi da zan, tunda mu ba haka muke kiran shi a gida ba.
Kin ma manta da shi kenan. To shi kenan, da Abdulaziz Dan Small.
Eh. Kai. Da Allah canza wannan tambaya. A'a, canza.
Mun gode da ga karɓar gayyatar mu da muka yi. Ku ci gaba da kallon Abdul Gaya TV. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai da sirrikan mutane.